Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Barista Zinat, kashi na 23. Na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wannan karan ma an yi wa yaran da maman siyayya sosai, an haɗa komi na suna, an kammala. Irin kuɗin da Isha ya turo mata har tsoro suka bata. Ta kira tana yi mishi magana sai cewa yi ta fi mishi komai a duniya. Wannan karan dai ma an sha ɗinkuna su Fauzi sosai kamar ba gobe. Hibbat kuwa ta samu kaya wanda ya kai kala 20. Ranar Monday aka yi sunan Hassan da Hussein, yayin da babansu ya ce a bar musu sunansu kada a canja musu. Sun ci sun sha sosai, an yi shagali a wajen taron. Nani aka ɗauko mata mai taya ta rainon twins ɗinta da kuma kula da kanta, yayin da a yanzu bata komai sai dai ta yi video call da mijinta. Hakanan idan yana free zai zauna si ta video call yana kallon yaran. Cikin wata 3 ta ware tas kamar ba ita aka yi wa CS ba. Yaranta ma sun zama ɓula-ɓula, kai ka ce ‘ya'yan 'yan wata 6 ne idan ba an faɗa maka ba. Ga Hussein ɗin bai da wayo, bai san baya son yarda da kowa sai 'yan uwansa, yayin da Hussein ɗin kuma shiru yake kamar 'yar uwarsa. Idan aka haɗa maka hoton su da na baban su yana ƙarami, zai wuya ka iya bambanta su. Dan suna tsananin kama sosai. Sabida su ma ba kowa ke gane su ba sai ita, sai ko mama da wanda ya san yaran yakan iya gane su kawai ta hanyar fuskar su. Sabida Hussein baya wani kusan dariya, shi kuma Hassan idan ka kalle shi inda yana da ya dan saba da ganin ka, to zaka ga yana sakin fuskarsa. Shirye-shirye ya riga da yakan kama sosai, saboda a cikin watan gobe ne Zina za ta daga zuwa ƙasar Singapore saboda halartar babban bikin da za a yi idan inda za a karrama duk wani babban lauya da kuma tsofaffin lauyoyin da suka yi wa ƙasa hidima da kuma ba da gudunmawa, inda Zina za ta je da ita da twins ɗinta za su tafi. Don haka gyara take sosai banda ɗinkuna da ta yi na a zuwa gani. Yau satin ta guda kenan ana mata dirka ta musamman. Da yake yanzu tafiyar saura sati 2. A wannan satin ne ta shiga Kaduna gurin Hajiya Yabi. Da yake yanzu kam ta sake tsufa ba kamar da ba. Duk da haka ana samun gyara a wajenta sosai ba laifi. Kwananta 3 ta je ta yi sallama da dadinta, a kuma satin ne aka yi mata haɗaɗɗen jallalle ɗan ubansu. Duk da ba ta son kitso haka aka zuba mata na musamman. Ana gobe jirgin zai tashi, Anti Zaida ta zo dan su yi sallama. A nan ta kwana ita da Fauzi kai har da amarya Dija. Dan idan ta tafi bayan za ta juyo ba sai sun huta a can ɗin. Karfe 5 na asuba aka yi mata rakiya zuwa airport, tana mai jin kewar diyarta sosai. 5:30 jirgin su ya tashi, tana riƙe da babies ɗinta. To ko a cikin jirgin ma suna ta chatting da shi yana faɗa mata yanayin yadda ƙasar take. Babban mission ne wajen wanda kamar estate haka yake. Ɗauke yake da ɓangare na manyan lauyoyi wanda duk wanda ka gani a wajen to fa babba ne daga ƙasar, don haka a wajen kowa yana ji da kansa. Misalin ƙarfe 11 na dare ne motoci suke fitowa daga wannan mission ɗin. Motocin kusan duk iri ɗaya ne. Namba ce kawai ta raba kowace. Mugun gudu motocin suke saboda yanayin ƙasar, don ko yau ma an sanar da rana kan cewa kowa ya tsaya a gida, ba a son yawan zirga-zirga. Dan sai daga baya Ishan ya ji da ma bai ce ta taho ba, dan gaskiya ƙasar rikicin su ba daɗi. Na haka tunda motocin mission ɗin suka fita ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai kai kawo yake yi. Duk wata mota da ta fita tana ɗauke da namba apartment ɗin da za ta ɗauko masa wanda ya zo masa wannan babban taron. Sai da kowa ya gama fitowa daga cikin jirgin sannan suka fara bin lambobin suna dubawa. A gajiye ta sako tana goye da Hassan. Hussein din ma na goye amma ta gabanta tana jan kayanta a hankali take duba lambar da za ta bi 010, sai dai kash tana zuwa bata wani duba sosai ba, kawai ta nufi 001. Shi kuma yana ganin teto yana mata welcome, ya buɗe mata gaba tare da amsar kayan ya saka a boot ɗin motar. Inda bayan ya saka take ta da motar yana mai bin jerin gwanon motocin da suka shiga layin fita.
Inda tuni suka hau babban titi wanda ko minti 5 ba su da fara tafiya ba suka fara jin ƙara harbi sosai. Zina da hankalinta ya tashi, direban ne yake kwantar mata da hankali. Rehan ne tsaye yana ta faman bin motocin da basu wuce huɗu a wajen ba da kallo. Sake kallon namba ɗin da mom ɗinsa ta turo masa ya ga 001. Amma kwata-kwata babu namba a gun sai 101. Ganin yadda garin yake neman rikicewa ne, dama shi ya riga da ya san yadda ƙasar take. Na haka kawai ya bi motar 010 ɗin. Direban ya soye masa magana, ganin ogansa ya tabbatar masa da madan ɗinsa zai ɗauko, don har wani ya masa akan ya ba a hankali, don gaskiya ya san gudun nasa. To amma me ya kawo wannan matashin saurayi? Shi dai yana son barin wajen, don haka ya ja suka tafi. Lokacin da motocin suka iso, kowa apartment ɗinsa ya nufa ya fakin. Umarni ya bata da ta fito, haka nan ta yi jikinta ya sanyi ga yanda gabanta yake faɗuwa sosai. Noki ne aka buɗe tare da bashi hanya ya shiga da kayan. Har ya aje ya fito bata shigo ba, sai da ya dawo yake mata magana akan ta saurin shiga ciki dan tsayawarta anan akwai haɗari sosai. Jan kafar ta ce da nauyi da ta mata nauyi, a hankali ta shiga ciki. Wata matashiyar budurwa ta gani tana mata sannu. Wucewa ciki ta yi don ta sanar da Hajiyar. Zinar mamaki ne ya gama cika ta ganin Ishan bai zo ya musu oyoyo ba. Sanar da Hajiyar ta bakuwarta ta iso. Hajiyar ta maimaita a fili, bakuwa ko dai bako. Mamaki ne ya kama ta, yau wani irin nutsuwa ne ya zo ma Rehan da bai zo mata yanda ya saba shigo mata har ciki ba. Zinat kan miƙewa ce tana zagaye falon tare da tunanin ko dai Ishan baya nan ne. Ɗakin da take tunanin bedroom ne ta nufa kai tsaye za ta shiga, sai kuma ta fasa, kar kuma ta je ko ba shi kaɗai ba ne. Buɗe baki ta da nufin kiransa kawai za ta ce daɗin, kasa ƙarasa daɗin Hibba ɗin ta kafe wani hoto da ido kan ta fara tafiya a hankali zuwa ga hoton. Duk da yana sama, amma hakan bai saka ta miƙa hannu da nufin taɓawa ba, amma kuma ina tsayinta bai kai ba. A fili ta ce, "Daddy na, lalle Ishan, a ina ya samu hoton daddy kuma yaushe?" Kallon ɗaya hoton ta tana cewa, to ita ɗaya matar kuma wace ce? Taku ta ji daga bayanta wanda ta saurin juyowa, take ta fara ambatan Allah, ganin anya kuwa ba ga motai ba. Wace wannan kuma? Ina Ishan ɗin ya samu ta? A fili ta furta, "Subhanallah." Matsowa matar ta tana faɗin, "Kina neman taimako ne?" Ɗagowa ta sai ta samu kanta da kasa kallon matar, sai ta ce mata kawai, "Taimako kuma? Ni wajen mijina na zo." "Mijinki kuma?" "I." To lalle an saba namba. Juya ta da nufin ta je ta kira direban, ta ga Waida ta faɗo da gudu tana faɗin, "Hajiya, ki yi maza, an ce ki sa security ɗinki yanzu da sauri." Ta ɗauki wani abu mai kamar remote ta fara dannawa, take lock ya fara shiga ta ko'ina. Ita dai Zinat ba ta ganin komai sai jin ɗilɗil kawai take. Juya ta sake yi ganin hoton daɗinta da matar nan da wata 'yar ƙaramar bebi da bata fi wata 6 ba. "Daddy na," ta faɗa da ƙarfi tana ƙara gun hoton. Da ido Hajiyar ta bi ta kan daga bisani ta matsa kusa da ita tana faɗin, "Waye dadinki? Please dan Allah, ina kika san daddy na?" In ji Zina ta faɗa tana kallon ta. Hajiyar ta jiyo tana faɗin, "Wai kina nufin daddyn Zinat kin san shi ne?" Baki Zinat ta hangame tana kallon matar kafin ta ce, "Mahaifina ne." "Mahaifinki kuma? A iya sanin ta dai ba ta da wata yarinyar ko kuma? Please, ke wace ce?" Zinat ta ce, "Sunana Mrs. Ishan, ko in ce Barista Zinat Mansur Sauƙi." Zinat Mansur take maimaitawa, "Kina nufin Allah ya amshi addu'a ta? Ya ilahi," ta furta. Zinat ƙoƙarin soke Hussein take da ya fara kuka, Hajiyar ta jiyo tana faɗin, "Ni ce matar Mansur ta farko." Saurin riƙo Hussein ta yi da ta ji yana neman ya faɗi. Da gane dama daddynta yana da wata matar. Da sauri Hajiyar ta dafe ƙirjinta, ciwon tana ƙoƙarin tashi, ta nufi firij a hankali ta ɗauko ruwa tare da rufar ɗakinta domin ta sha maganinta. Zinat ce ta zare nonon da take ba wa Hussein tana, "Wannan ba zai yiwu ba." Tsanyar kuka yake amma bata bi ta kanshi ba, ta goya shi ta zarfas ɗinta ta hanyar fita. Jin ƙofar a rufe sai ta ji daga bayanta ana cewa, "Ai ƙofar ba za ta buɗe ba sai dai idan ita ta cire miki. Amma kuma na ga gun yana haska, idan za ki iya cirewa ki je ki gwada." Wahida ta faɗa tana nuna mata laptop ɗin Hajiyar.
Da sauri Zinat ta karasa gaban security ɗin ta dube-dube. Cikin sauri ta gano yadda ake fita. Ai kuwa ta gwada, ta ɗauki remote ɗin ta fitar ta gwada lambobin. Take kuwa ta ji ya bada ƙara alamar ta buɗe, ta juya ta ga ba kowa a gun, dan dama Wahidan daga kicin ta fito. Na haka tana gama faɗa mata ta koma abinta. Da sauri Zina ta fice ba tare da ko kayanta ta bi ta kai ba. Ta yi waje da wani irin sauri take tafiya a cikin mission ɗin yayin da take wuce ɓangare-ɓangare da lambobinsa. Daidai ɓangaren mai ɗauke da namba 001 Hassan ya fara tsanyara mata kuka. Tsayawa ta da niyyar ta sako dan bai fiye kuka haka kawai ba, sai kuma ta fasa da sauri ta ci gaba da tafiyar ta abinta. Dogon titin mission ɗin ta bi wanda kusan ko'ina a kulle yake. A haka har ta iso babban gate ɗin da yake gama kulle. Cikin saƙa aka buɗewa wata mota wadda tana ganin haka ta silale ta gefe ta fice. Tafiya kaɗan ta yi sai jin wani gudu ta wanda ko gama wucewa ba yi ba ta ji ƙarar sakin harbi wanda ya sa ranta tsala kuka. Wanda ita ma ta ruɗe ga baki ɗaya bayanta tana juyawa don ta ga menene, ta ga sojoji. Gungun sojoji ne suke tunkaro wajen nata. Wanda ya sa ta juya tana kallon su kuma ta kasa koda da kafa ta bare ta tafi. Ga kukan da sasan suke mata. Duk ta diriri ce ta ma rasa inda za ta yi. Wata mota ce ta fito daga mission ɗin da mugun gudu ta wuce, sai kuma ta dawo da sauri jin kukan jarirai ta tsaya ta buɗe motar. Ta zuro kai tana kiran Zinat ɗin da hannu. Kamar ba za ta je ba, sai kuma ganin ita fa yanzu taimako take nema ya sa ta yi saurin ƙarasawa. Matar da saurin buɗe mata bayan motar wanda Zinat ɗin tana shiga ta rufe motar tare da fusgarta a mugun gudu. Sai da suka yi tafiya mai nisa sosai sannan ne matar ta rage gudun da take sosai suka ɗauki hanyar wani titin. Zinat ta shiru, kwakwalwarta komai ya tsaya mata cak. Ba ta iya tuna komai zuwa yanzu, komai ya rikice mata. Hussein take saurara yanda yake shan nono yana sauke ajiyar zuciya akai-akai saboda kukan da ya sha sosai. Wani katafaren gate matar ta hon sau biyu aka zo aka buɗe ƙaramar ƙofa, sannan ganin motar da ke fake a waje ya sa shi saurin komawa ciki ya wangale mata gate. Ba bata lokaci kuwa ta sa hancin motar, mai gadin ya maida gate ɗin ya rufe da sauri. Fakin ta ta fito sannan ta zagayo ta buɗe ɓangaren da Zinat take. Ta miƙa hannu ta karɓi bebin ɗaya sannan Zinat ɗin ta fito. Ita ma ta bi bayan matar suka fara tafiya. Jikin wata ƙofa da take tunanin falo ne matar ta danna wani abu. Wanda daga ciki zai yi ƙararrawa da za a san cewa mutum a waje yana son ya shigo. Buɗewa aka yi, matar ce fara ta shiga. Zinat kam ko motsawa ba ta yi bare shirin shiga. Har sai da matar ta jiyo ta mata alama da ta shigo. Ba tare da ta ce mata ƙala ba tana shiga mijin yana miƙewa ya fara mata faɗa. Bakin kijin magana ta ba ko ai ga irin ta nan. Na dai san da kyar kika sha yanzu. Sai da na faɗa miki kika raina magana ta kika giji. Shi ma wancan Ishan ɗin duk adadin kiran da ne masa bai sa ya ko biyo ni ba ko kaɗan. Idansa ne ya sauka kan Zinat da ta yi saurin ɗagowa da ido tana kallon sa jin ya ambaci farin cikin zuciyarta. Hada idon da suka yi ne sa ta saurin sunkuyar da kanta ƙasa, shi kuma kunya ce ta kama sai ya saurin barin wajen. Zinat ta nuna a gurin zama sannan ta bi bayan mijinta ɗauke da Hussein a hannunta, ta rungume shi a ƙirji. Zinat ta ji kamar ta ce mata ta dawo mata da ɗanta amma ina ba hali. Kusan minti 10 sai ga ta fito da kwantar da Hussein ɗin ta zo ta zauna kusa da Zinat ɗin sannan ta fara mata magana. Baiwar Allah, ki yi haƙuri, kai tsaye na kawo ki nan ba tare da na nemi shawarar ki ba. Yanayin garin ne ya sa haka saboda ganin ki ke ɗin baƙuwa ce a ƙasar. Hakan ne zai sa ki samu matsala idan kika shiga hannu. Dan su a tunanin su baƙo shi yake kawo musu tashin hankali. Haka ne yasa kika ga na taho da ke dan ko yaran nan ma abun a tausaya miki ne ga dare. Yanzu ki tashi shiga ciki ki wanka ki samu ki ci abinci. Sannan sai ki kwanta, idan ya so da safe a san yanda za a yi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.